Wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message ko su kira mu a lokacin da muka ci. Allah shi datar da mu. Bayani ne musamman akan abin da ya shafi wannan ciwo wanda daga an ganka da shi ka zama abin kyama. In ka shigo cikin mutane sai a watsi. A da kenan, amma yanzu an ɗan samu sauƙi, kai ya ɗan waye, an fara gane yadda abin yake. Ciwo ne kamar yadda sauran cututtuka suke, kuma ba lallai ta hanyar da ake tunanin ake samun shi ake samun shi ba. Na sha gaya muku cewa sanyin nan da kuke tunani kuke gani yakan rikide ya zama wannan ciwon da zan yi bayani a kai. Ba wani ciwo ba ne illa HIV, ƙanjamau, wasu su ce sida. Ciwo ne wanda kamar yadda na sha faɗa, yanzu mutum yana ya mai da hankali akan magani, za ka sake ma sai kai ya fi ka lafiya. Ya danganta ga yanayin yadda ta kama shi da kuma yanayin yadda ya gaggawan ɗaukan matakin shan magani. Allah shi ba mu lafiya ya warkar da mu. To an yi wani gwaji, malamai sun yi gwaji, kuma akwai wanda suka gwada wannan abin da za mu faɗa yanzu, kuma aka je aka yi gwaji bayan wata 6, aka ƙara wata 6, shekara ɗaya, aka je aka yi gwaji aka tabbatar da sida ta fita ta sanadiyyar wannan abin da za mu faɗa. Kuma ga yanar da sauƙi. Sai ka je ka siya in kana da wannan matsala ko in kina da wannan matsala, in ka san mai wannan matsala sai ka gaya mishi sai ya yi amfani da shi. Shi magani jarabawa ne, gwadawa ne. Waɗanda suka gwada wannan sun gwada kuma wallahi ya yi. An je an gwada kuma an ga babu ciwon. Ba komai ba ne wannan illa abin da ga yanan kuna ganin shi kullum a kasuwa. Man habbatus sauda. Amma ka samu ɗan waje mai kyau. Kamar yadda na ba da akan abin da ya shafi wato abin nan, ina ga na ba da shi kwanaki akan wani ciwon na daban. Ka samu ɗan Habasha inda hali, in babu a samu ɗan Algeria, ko ka samu kalamar Rasul wanda aka rubuta a jiki, duk sunayensu ne, habba ne amma da wannan sunayen. Ko kuma in ba samu ba a samu wannan wanda muke sa muku kuke ganin shi, wato Himani. Dukkan su aka samu za a yi amfani da su. To ya za a yi amfani da shi domin ya warkar da wannan ciwo na HIV? Shine da safe kafin ka karya ka sha cokali ɗaya. Da daddare in za ka kwanta ka sha cokali ɗaya. Ka samu tsawon wata 6 idan kana da HIV, kina da HIV ki fara daga yau. In kika yi wata 6 ki je a miki test. Idan akwai sauran burbushin shi, domin akwai tabo, yakan bar tabo sai a ga HIV ne amma ba HIV, kamar masu hepatitis ne, hepatitis B. So da yawa mutum zai je ya sha magani ya warke tabbas don bai jin komai, amma aka je sai a ce akwai, babu wannan taban da ya bari shine sai abin nan scanning ya nuna ai akwai shi, sai ya ce to ai shi bai jin komai. To idan kai wannan wata 6 a tabbatar, sai ma an fara gwada CD ɗinka tukunna ka ga hawan shi ya yake, 1300 ne ko da wani abu, ka riga ka wanke insha Allah. So sai a gwada. Allah ya ba da ikon gwadawa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.